To kamar yadda aka saba, muka leƙa jaridu daban-daban mu gano abubuwan da suke wakana a cikin ƙasarmu da ma sassan duniya baki ɗaya, wanda dai mun fi taɓa dai ƙasar tamu dai. Idan ba a manta ba, a yau Laraba ne ake sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar gani da ido a jihar Benue. A jiya ma a cikin sharhin kanin jaridun, Malam Hassan, mun kawo wannan batu
Mun ɗan taɓa gurin ba?
Tabbas.
inda rikice-rikice a baya-bayan nan suka yi sanadiyar mutuwar gwammai da kuma jikkata da dama tare da ɗaiɗaita ɗaruruwa da muhallansu, wanda kuma wannan ziyarar tasa ita ta jawo ya ma dakatar ko kuma mu ce ya bayar da umarni ma'aikata kar su je aiki a jihar a wannan rana.
Haka ne. Haka ne.
Sai dai ba mu san wannan ziyarar tasu ba me za ta haifar. Ya dai ce zai zauna da manya-manyan garin da sarakuna da masu faɗa aji da shugabannin addinai daban-daban na jihar baki ɗaya.
Okay.
Sai dai hukumar kuma mu ce wato Amnesty International,
Ƙungiyar kare
Ƙungiyar kare
ƙungiyar kare
haƙƙin
haƙƙin ɗan
haƙƙin
ɗan adam.
adam.
bil'adama ta duniya baki ɗaya.
Ta duniya.
A cewar Malam Isa Sunusi, shugaban ƙungiyar na Najeriya, ya ce shi baya ganin wannan faɗan da yake tsakanin wato makiyaya da kuma manoma wanda ake alakanta shi da su cewar ba wai faɗa ne na ƙabilanci ba. Ya ce ba faɗa ne na ƙabilanci ba. To sai dai wannan ziyara da shugaban ƙasa zai kai, ba mamaki ita ce za ta sa a zauna a binciko a gano menene dalilin da yake haddasa wannan fitina a tsakaninsu. Tunda su a bincikensu da suka yi sun ce ba faɗa ne na ƙabilanci ba.
Haka ne. Wato Hajiya Binta, Malam Mai Blouse, daga yadda na fahimci wannan ziyara ta shugaban ƙasa, ɗaukacin al'ummar Benue suna manna da maraba lale da wannan ziyara ta shugaban ƙasa. Domin kaga daga yadda gwamnan ya ce yau ranar hutu ce ga jama'ar jihar don a taru a zo a tari shugaban ƙasa ɗin.
A tari shugaban ƙasa.
Kuma a baya babu irin ɓacin ran da ba su bayyana ba game da yadda aka yi biris da su. Amma a yanzu gaba ɗaya sun haɗa kansu, sun ce suna da sarakunan gargajiya da masu faɗa aji da kowa a jihar Benue cewa a zo a tare shi. To ina ganin suna da kyakkyawan fatan cewa ziyarar ta za ta samo bakin zaren.
Za ta yi wani tasiri.
Za ta yi tasiri ta samo bakin zare wajen warware wannan matsala. Muna fatan kuma haka ɗin ne.
Gaskiya kam.
To maganar shi wannan Malam Isa, wato rigingimun da ake yi a Plateau da Benue, ni a fahimta ta rigingimu ne da suka samo asali ba tun yanzu ba.
Benue.
Domin kuwa idan ka duba waɗannan jihohin kamar Plateau da Benue, akwai Fulani da yawa a waɗannan garuruwa. Kuma Fulani Allah ya masa arziki na shanu da arziki na kuɗi, domin shanu ai kuɗi ne.
Kuɗi ne.
To su kuma akasarin misali mazauna waɗannan garuruwa na Plateau da Jos da Plateau da Benue ɗin, za ka iske cewar ko da babban birnin a Benue ɗin, kaga Makurdi muke ce masa tun muna yara, tun ma kan haifi mu misali, Makurdi ake ce masa.
Sosai.
So za ka tarar predominantly wato mutanen da suka fi yawa a jihar ko a Makurdi duk Hausawa ne kuma Fulani ne.
Haka ne.
So in ka bibiya ƙananan hukumomi da yawa daga cikinsu za ka tarar Fulani suna da yawa, Hausawa suna da yawa. To akwai, ni fahimta ta, akwai ƙyashi na cewar ka zo garinmu ka zauna, ka zo garinmu ka fi mu rawa. Ma'ana ka zo Allah ya maka arziki, duk wanda yawa Allah ya arziki sai masa hasada. Ko yau mai blouse yau ɗin nan aka cewar ka shigo da shimfiɗe da mota a Mandawari, suka za ce ta fashe a kai wannan wai anya aiki jarida ko yake.
A ga ta fashe.
So akwai irin wannan abun na ƙyashi da ko ganin hasada da sauransu. Wannan abun ya asasa rikicin Plateau da Benue.
Kenan da dai faɗan ƙabilanci ɗin kenan.
Akwai ƙyashi. Wallahi ba wai ƙabilanci ba ne, a'a ƙyashin yafi yawa. Saboda Hausawa ɗin da Fulanin su ne masu kuɗi a Benue, su ne masu kuɗi a Plateau. Kuma su magana gaskiya zuwa suka yi. Arnan ba na son ce musu arna ɗin.
Su ne yauwa mazauna garin na asali.
Zauna garin akasarinsu ba musulmi ba ne. Kuma su ne an yi a daji suke yawancinsu. Zaka tarar kamar sorry to say arnan daji ne ko kuma mazauna daji ne, irin ba su da addini, wasu ma tsirara suke. To daga baya suke shigowa gari, suke haɗuwa da Hausawa da Fulani, suke wayar musu da kai, kuma a ƙarshe ma har suka ringa musulunta, ana samun auratayya tsakaninsu. To gaskiya a fahimta ta ƙyashi, Malam Mai Blouse, yana taimakawa wajen hana wannan harkar.
Subhanallah.
Eh.
To baba, kusan ni abin da zan kalla akan wannan ziyara ta shugaban ƙasa. Wato wannan ya nuna maka cewa duk lokacin da Shugaba ya waiwayi al'ummarsa, ya nuna damuwarsu damuwarsa ce, to zai samu goyon baya fiye da yadda yake tunani daga wajensu.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kuma yanzu gashi abin yadda yake a zahiri, ta yadda su al'ummar jihar Benue suke yunƙuri na tare shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Bisa me? Bisa kyakkyawan zaton zuwansa zai iya haifar da wani kyakkyawan sakamako.
Insha Allah.
Tunda abin hatta kai ga 'yan jam'iyyun hamayya kamar irin su jam'iyyar Labour, irin su Peter Obi da tsohon ɗan takararta na shekarar 2023, ya jinjina shugaban ƙasa akan wannan yunƙuri.
Ziyara.
Kaga a baya za mu iya cewa kan kaga Peter Obi ya fito ya ce wani abu ya yaba wa gwamnati mai ci, a zai yi wahala.
Ya yaba wa gaskiya. Zai wahala.
To amma
Amma kafin ya yaba ɗin ai sai da ya fara cewa Ya yi sai da ya
Ya yi caccaka ba.
Ya yi caccaka.
caccaka da farko.
Eh, ai wai mu kalli ɓangaren yaban.
Sannan
Yaban.
Eh, mu kalli ɓangaren yaban. To wannan yaban da yayi ya nuna cewa wato haka shugaban ƙasa ya kamata ya dinga yi. Kuma mu muna fatan wannan abin ya zamanto gaba ce ta farko wadda shugaban ƙasa ya fara kamawa ta gyara.
Gaskiya ne.
Domin abin nan fa ba iya Benue ba ne. Kafin Benue, har yanzu a jihohin nan namu na arewa maso yamma ana fuskantar ƙalubalen da ko jihar Benue ɗin sai haka.
Haka ne.
Gaskiya kam.
Jihar Zamfara, abubuwan nan a zahiri hatta kai ga al'ummar gari da kansu za su zo su je su yi sulhu da 'yan bindiga don su ba su dama su yi noma. Da kansu, Hajiya Binta, ba sa hannun gwamnati ba komai. To kin ga abu ya tsananta ke. To kamata ya yi shugaban ƙasa yadda ya fara wannan ziyara ta jihar Benue, dukkanin waɗannan jihohi namu ya zo ya bibiye su, ya ziyarce su.
Kowanne ya kai ziyara,
Kuma ziyara ba kawai ziyara ta shan shayi da ta shan lemo ba. A'a, baba goma a zo a
A zauna.
Ya zauna da masu ruwa da tsaki.
a kawo wani abu, sannan kuma me a bibiya har abin da ake so a cimma a ga ya cimma gaci. Saboda da yawa mu matsalar mu a gwamnatoci, musamman a nan Najeriya da kuma jihohinmu, za ka gani baba, in dai aka zo abin nan aka yi wannan kwamitin, aka yi wane ne, aka zo aka ce za a yi bincike, za a yi menene, za a kawo kaza, za a tara kaza. To wannan fa ana yin wannan rurumar aka gama, shikenan fa komai ya sha ruwa.
Ko ya sha ruwa, ƙwarai kuwa. In a rubutu aka yi takarda, rubutun yana takarda, shikenan an gama.
Eh, to ka kaddara kamar yaro ne ka tafi za ka fita daga gida, ka yi masa alkawari za ka bashi, za ka tumar da alewa, ka dawo baka ka alawar ba.
Baka ba shi alawar ba.
Baba, gobe in ka kare ma alkawari zai saurare ka?
Gaskiya.
A ɗaukan ka zai ma maƙaryaci.
To kaga ko a da lafiya ba zai
Da girman ka da komai. Ba zai ba. To wannan ce ta sa.
saboda zai ce maƙaryaci ne. To wannan abin da nake so mahallin shahid, lalle lalle shugaban ƙasa idan ya zo an yi wannan tattauna, an yi ƙoƙari an lalubo bakin zaren, an kafa kwamitoci da duk abin da za a yi, to a bibiya a ga har an kai ga fidda a'i da karugu.
Gaskiya ne.
Haka ne. To wannan ne kuma za mu kalli wani labarin da yake cewa ƙungiyar gwamnan Najeriya ta yi Allah wadai da kashe-kashen da aka yi a wannan gari na Yelwata da Daudu a ƙaramar hukumar Guma da ke jihar Benue ɗin. Sun yi Allah wadai da wannan harin. Kar ka manta, kamar yadda ka faɗa, an yi a Zamfara, an yi a Borno, an yi a Katsina da sauran jihohin Arewa da irin waɗannan abubuwa suka faru, wanda ko ba faɗan ƙabilanci ba, da irin da rikice-rikicen da ake samu, kuma ana ma samun rikicin tsakanin makiyaya da manoma.
Sau ɗaya ba sau biyu ba.
Kuma ƙungiyar za ta fito ta ce ta yi Allah wadai, to amma har kawo wannan lokaci ba mu ga wani mataki da su kansu a ƙungiyance suka ɗauka a karan kansu na magance faruwar wannan al'amari ba. Ba ka ganin rashin ɗaukan wannan matakin da suka yi yana daɗa assasa abin? Tunda ba su taɓa zuwa ƙungiyance sun samu shugaban ƙasa da wannan maganar kai tsaye su ce masa ga matakin da suka ɗauka a kai ko kuma a
Wato mai blouse, a maganar gwamnonin Najeriya, a tsarin mulkin Najeriya ya ba su ƙarfi, ƙarfin gaske. Don wasu lokuta ma gwamna a jihar sa har ya fi shugaban ƙasa. Za ka tarar shugaban ƙasa, ba na manta rigimar da aka ringa yi tsakanin tsohon shugaban ƙasa Jonathan da Kwankwaso a Kano. Ka duba yadda Kwankwaso ya addabi Jonathan.
Ya addaba Jonathan, amma babu yadda zai da shi. Ka duba lokacin da aka yi rigima tsakanin shi Bola Tinubu da Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban kasa. Rigimar da aka yi a Lagos, jihar Lagos, ka duba yadda aka fafata, amma duk da haka babu yadda gwamna ya yi ko shugaban kasa ya yi da gwamna. So abin da nake magana anan, gwamnoni suna da haƙƙi a kansu, amma wani sa'in suna sarayar da haƙƙinsu. Ni a fahimta ta, son zuciya yana shigowa wannan harkar tasu.
Tunda suna ɗaukan mataki
Domin abin da ke faruwa shine magana ɗaiɗaiku ba zai yiwu ba, domin abin da ke faruwa, inda za su haɗa kai, Hajiya Binta, su haɗa kai da blouse, su tunkari shugaban ƙasa.
Ba wai su ce sun yi Allah wadai.
Ba kawai ba magana Allah wadai da baki ba, ina zuwa kina, ba kawai Allah wadai da baki ba, su tunkari shugaban ƙasa: "Mr. President, muna cikin bala'i, mutanenmu suna cikin bala'i. Jihohin nan 36 ɗaya ne jihohin da ba a wannan faɗa, ba a wannan zubar da jinin. Ya kamata lalle a mataki." Duk wani shugaban ƙasa, ina ga yana tsoron gwamna. Ka duba duk da kin kifaɗi na tsohon shugaban ƙasa Buhari, amma Buhari yana tsoron gwamnoni, suna juya shi. Shi ma ne yanzu suna juya shi. Ka duba dokar da aka yi maganar hukuncin Supreme Court, kotun koli, na maganar ƙananan hukumomi. Har yanzu nan gwamnoni sun ƙi yadda wannan dokar ta tasiri saboda ƙarfin gwamnoni. Saboda haka ni na ganin gwamnoni ya kamata su tashi tsaye, su san cewa mutanen nan kai tsaye mutanen su ne fa, abin nan su ya fi shafa. Su haɗa kai su a ƙungiyancen su 36, ba maganar jam'iyya, ba maganar bambanci, su samu shugaban ƙasa su tilasta masa lalle a ɗau mataki. Sojojin nan a baza musu. Mai amfanin sojoji a bariki ne? An ajiye sojoji a bariki sai ciwi ciki suna ƙoshi suna tumbi. A koro su shiga cikin dazukan nan su farautar mutanen nan. Jiragen mu suna lalacewa, suna yin tsatsa, jiragen saman nan. A ɗauko su su tashi su yi ruwan bamamai. Harkar nan wata 3, wata 4 an gama da su. To gwamnoni ya kamata lallai su san cewar akwai nauyi a wuyansu, ba kawai Allah wadai ba, ba kawai cacar baki da maganar kamar yadda ka faɗa, a zo a zauna a teburin mai a zo a sha shayi, a sha lemo, a ci naman kaza, a yi rubuce-rubuce, a yi bayanai na siyasa. Maganar siyasa sai an raba harkar tsaro da siyasa. In ba a raba ta ba, ba za a samu nasara ba, mai blouse.
Wato baba, ni abin da nake gani, kamar yadda kai magana, ni ma kusan zan iya cewa layin mu ɗaya. Domin kuwa akwai abubuwa waɗanda suke guda biyu mafiya mahimmanci a rayuwar ɗan adam, wanda kuma ko addini ko al'ada ko siyasa ko wace iri ce ba ta wasa da su. Waɗannan abubuwa su ne ɓangaren tsaro da ɓangaren ilimi. To amma wato a irin tsarin shugabanci namu da irin tsari na siyasa tamu ko dimokuraɗiyyarmu, za ka gani wato har waɗannan abubuwan ba a ƙyale su ba, ba a bar su ba, sai an shigar da siyasa a cikin. Idan ka duba yanzu, kamar da kake cewa gwamnoni su haɗa kai, ai akwai gwamnonin da ba lallai idan suna goyon bayan jam'iyya mai mulki ko kuma suna jam'iyya ɗaya da jam'iyyar da take mulkin ƙasa su iya ba da wannan haɗin kan na yadda za a tunkari matsalar ba. Wato hakan sai ya sa ba za a samu irin tasirin da ake so ba. Saboda haka ni kirana ga su gwamnoni da dukkanin ma wakilanmu, ko na sanatoci ko na majalisar tarayya da sauransu, lalle lalle duk siyasar da za a yi a daure abubuwan nan biyu kar a yi wasa da su. Domin idan aka yi wasa da su, al'umma ce gaba ɗaya za ta rubuce. Tsaro, ko su gwamnoni da dukkanin waɗannan shugabannin da jagororinmu, wallahi ba sa jin daɗin rashin tsaro idan su ma ba sa sakewa. Yadda ba ma sakewa, su ma akwai sakewar da ba sa yi.
To ta ina za su sake?
Wanda da za su taimaka abin ya kau, a kau da son zuciya, to da su ma sai sun fi sakewa.
Babu.
Yanzu mutum yana so ya tafi daga Kano zuwa Abuja a mota, ba zai yi ba, saboda a tsorace yake. Su sun san irin ƙalubalen da yake hanya. Ballantana a ce je ka Zamfara ko je ka Sokoto ko je ka Katsina, dukkaninsu in ba in dai babu jirgi sai dai a fasa tafiyar.
Gaskiya ne.
To kaga wannan, baba, ai abu ne hana wani hana kai.
Su a manya kenan ko?
Kwarai kuwa.
Su kuma talakawa in za su tafi suna tafa da ɗarɗar da faɗuwar gaba.
Saboda haka Eh, sosai kuwa.
Amma su a manya a junansu ba zai yi a ce sun yi tafiyar akai ba.
Akwai wuraren da ba za a shiga jirgi ba, dole mota za a shiga, kuma suna da family, wato iza da iyalansu.
Eh, dole.
Yawwa.
Ko ba ɗa ba ko matarka ba, a'a, kana da ƴan uwanka, shaƙiƙanka na jininka, wanda idan abun kai bai shafi matarka ba ko da ɗanka ba, watakila akwai ƴan uwanka waɗanda ya shafe su, zai iya samun kansu.
Zai iya samun kansu.
Sannan magana haɗin kan gwamnoni, mai blouse, wato bari in gaya maka wani abu. Ni na samu kaina a gidan gwamnati, na zauna shekara 8 zamanin Malam Shekarau, kuma na je Abuja, mun ba shiga meeting ba, amma na ga yadda in suka suna meeting,
Mhm.
Mm.
suna taro, gwamnonin Najeriya,
Mm. Mm.
Mm.
yadda suke haɗa kansu, wallahi babu bambancin jam'iyya.
Mm.
Kuma kowane gwamna idan yana da wani issue, wata buƙata, za ga yadda yake lobbying, yana neman alfarma a wurin 'yan uwansa gwamna
Mm. Mm.
Mm.
domin a zo a haɗa kai a yi magana baki ɗaya.
Ƙungiyar za su kalla kenan,
Mm.
Ƙungiyar za su kalla.
ba sa kallon siyasa.
Suna wannan sosai ma kuwa.
Mm.
Abin da ke hana su abin nan su samu shugaban ƙasa misali, ko kuma su confronting ɗinsa,
Mm.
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 shine saboda wato akwai ɗan adam yana da son zuciya.
Gaskiya ne.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu yana musu alfarmomi da yawa.
Mm.
Ko maganar kotun nan, maganar kotun koli
Mm. Mm.
Mm.
na maganar ƙananan hukumomi.
Mm.
Gwamnoni suna da son zuciyarsu. Kuɗi ne mai yawa ake lafta musu na ƙananan hukumomi.
Mm.
Subhanallah.
Suke juya su, wanda ba sa so wannan kuɗin ya bar hannunsu.
Wanda ba sa so ya bar hannunsu. Mm.
Ko a ƙananan hukumomi ko a jihohin da aka yi zaɓe, har yanzu ba wata ƙaramar hukuma za ta ce kuɗinta yana shiga account ɗinta kai tsaye.
Mm. Mm.
Har yanzu zancen nan da ake, kuɗaɗen nan na local government aljihun gwamnatin jiha yake shiga.
Mm.
To wannan alfarmar da ya musu, ya ba su dama suna zan su zare bai tsinke ba har yanzu.
Mm.
To shi yasa su ko ba za su iya zuwa su dubi shugaban ƙasa su ce masa, kai, ba mu yadda da wannan rashin tsaro da ake fama da shi ba,
Mm.
Gaskiya.
ya kamata ka ɗau mataki. Wannan shine magana.
Mm.
Amma in suka ga dama za su iya fitsari kafa su, su jajirce, su je su same shi, lalle a ɗau mataki da aka cewa an kawo ƙarshen wannan abu.
Mm.
Suna haɗa kai a wasu abubuwa da yawa.
Mm.
Iblaus.
To ai baba, ka san wannan yana ɗaya daga cikin manyan abubuwa waɗanda idan suka tunkari ma shugaban ƙasar a haɗe haka suka yi matawaye,
Haka ne.
Mm.
to zai iya yiwuwa abin ya shafi kujerunsu ko wani abu makamancin haka.
Kamar iya kujeru a cire su?
A misali, ba siyasa ake ba
Ai ba wai
Takara?
yanzu.
tawaye ba.
To ai baka
Eh,
Su a matsayinsu na
san ba ta yawwa
a
ƙungiya ta gwamnoni su cire batun bambancin siyasa, ɗan APC da ɗan
ta gwamnoni ba ta waye za su ba. Yawo.
To
PDP da NNPP gabaki ɗayansu a ƙungiya ɗaya, a
Dan PDP, dan Kwankwasiya da dan waye, eh, haka ne.
shine kiran da nake, amma ka san duk wani abu na irin wannan da zaka tunkara sai ka fuskanci ƙalubale, to da yawansu ƙalubalen suke gudu.
ƙungiyance za su je. Mm. Dole ne. Mhm.
To wannan nake so mutum ya duba al'umma, ko da zai rasa wani abu, ko zai rasa wani abu, zai samu wani abu ta
Yawwa.
Ya sadaukar da komai
wani
Mm.
nasa dai.
ɓangaren, yayi wannan sadaukarwar,
Sadaukarwar.
Haka ne.
yayi wannan sadaukarwar, saboda akwai ƙalubalen da za a iya fuskanta idan ba a samu irin wannan abun da ake buƙata ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka lalle lallai kar a yi wasa da harkar nan ta tsaro, kar a yi wasa da harkar tsaro, harkar ilimi kar a yi wasa da ita.
Wani.
Gaskiya ne.
Domin idan babu waɗannan, ba yadda fa za a samu al'umma cikakkiya wadda take za ta iya amfanar da kanta ta amfanar da wani.
Gaskiya ne.
Wannan dai shine ni tunanina.
Sannan shi misali gwamnan jihar Benue ya fito ya yi maganganu masu kaushi akan Fulani makiyaya.
Mm. Mm.
To, watakila a matsayinsa na gwamna yana da hujjojinsa na magana cewar Fulani makiyaya suna daga cikin masu kawo musu wannan matsala.
Mm.
Fulanin nan makiyayan nan wanda suke su ba ma zama suke ba, abin da na fuskanta.
Mm.
Shigowa suke yi su yi noma, abin amin, su yi kiwo, su shiga dazuka a ci abinci a wuce da sauransu. To, watakila da yana da hujjojinsa, tunda shi gwamna misali yana da kunnuwa da yawa, yana da idanuwa da yawa, watakila ya fi kowa sanin abin da ke faruwa.
Mm. Mm.
Mm.
Wato a taƙaice ni baba, shawarar da zan bayar ga musamman su makiyaya, wato tsare-tsaren da gwamnati take ƙoƙarin bijiro mata da su, wanda duk da na ga da yawa daga cikin ƙungiyoyin makiyaya ba su goyi da bayan wannan tsari na a
Mm.
Ma'aikata?
Mm.
shinge su, ya zamanto an samar musu da wani guri da wani tsari da za su dinga.
Wallahi mai blouse, wannan ya fi tsari.
To shine za ka huta, ka mori kuɗinka, ka ji daɗi.
Ya ka huta.
Amma yanzu kana da sa ya kai 100 ko 200 ko 300 shanu, amma baba kana kullum kana wahala, kana yawo, kana bin bayan su, ba sallah, ba cikakkiyar ibada, ba tsafta, ba jin daɗi, ba cin abinci mai kyau.
Shanu. Ba cikakkiyar sallah. Ba addini, ba tsafta. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
To amma a zo a killace su, a yi tsari ko yaya su ɗan dinga ba da wani abu ko wani abu yadda su ma sai sun fi ganin fa'idar abu.
Kuma shi shugaban kasa ya kamata ya yaba masa, ya yi ma'aikata kasan guda fa mai kula da wannan harkar.
Shine sosai.
Ya kamata a yaba masa.
Kanta nake magana. A kuma ƙarfafa mana gwiwa, su kuma su fahimci cewa wannan abun ba dan a cutar da su ake.
Sosai kuwa, ya kamata. Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, shirin Ina Kwana kenan ke zuwar muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, inda a daidai wannan lokaci za mu wato mun kawo muku shirin ɓangaren mu na sharhin kanin jaridu.